أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, Wisal Hausa TV. Ina fatan Allah ya ƙara yi mana albarka da kuma fahimtar da mu addininsa. Idan ba ku manta ba, a jerin karatunmu da muke cikin littafin Ibn al-Qayyim, Risalatu Ibn al-Qayyim ila ahadi ikhwani, wanda kuma shine Alauddin, mun zo wata gaba mai muhimmanci, kuma wani abu da ya kamata mu tafi da shi a lokacin da muke bibiyan littafin nan shine mu sani fa cewa saƙo ne ɗan uwa ya rubuta zuwa ga ɗan uwansa. Kamar yadda ta yiwu ɗan uwa ya rubuta saƙo da wasiƙa zuwa ga ɗan uwansa, ya tambaye shi yaya gida, yaya iyaye, yaya mata, ya 'ya'ya, ya dangin namu gaba ɗaya, ya harkokin kasuwancin ka, ya neman ilimin ka, yaya wannan ko wancan. Wannan zaka iya cewa wasiƙa ce da ake tambaya kan ashu'unul ijtima'iyya da kuma istitla' wa ta'arruf ala al-ahwal. Kana so ka ji halin wato da ɗan uwanka yake ciki da shi da iyalansa da sauransu. Akwai irin wannan nau'i na wasiƙa da saƙo da zaka iya tura wa ɗan uwanka mai wannan shakali. Akwai kuma ka rubuta wasu kalmomi masu amfani waɗanda kake fahimtar tsira da samun rabauta da jin daɗi a nan duniya ko a lahira, yana nan ne cikin sanin su da aiki da su. Ka yi wasu abubuwa na da'awa, ka fahimtar da shi ma'anan wasu ayoyi da ma'anan wasu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da fa'idoji da suke da alaƙa da aya ko da hadisi, ka rubuta a matsayin wasiƙa ta da'awa zuwa ga ɗan uwanka. Kuma ɗan uwanka na jini shine ma ya fi cancantan ka fara isar masa da saƙon Allah akan waninsa, saboda faɗin Allah wa anzir ashiratakal aqrabin. To Ibn al-Qayyim dai a wannan takarda da ya rubuta ɗan uwansa, yau mu kuma Allah ya sa muke amfana da saƙon, muke muraja'a cikin ƙaramin littafi da ya rubuta a matsayin saƙo zuwa ga ɗan uwa. Mun kai gaba da yake bayani akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sanyin idon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nitsuwarsa a cikin sallah kaɗai. Yayin da a cikin abubuwa na duniyanku an sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son turare da mata. Duniyarku, ka kula da wannan, nasabta ta zuwa gare ku, ba duniya ce damuwarsa ba. Shine shugaban man kanatil akhiratu hamma sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan na biyu sai aka yi amfani da hubbiba a ta ɓangaren an-nisa wa tib. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa yana son mata, shi yasa ma ya aure su. Allah ya sa yana son turare saboda abu ne mai daɗi, kuma akwai alaƙa tsakanin turare da mata. Masu aure sun san cewa yana cikin abubuwa masu muhimmanci amfani da turare lokacin alaƙan mazaje da matansu, wadda kuma yana ƙara danƙon soyayya da fahimtar juna tsakanin mutane. Don haka a ji tsoron Allah, kowa ya ƙoƙarin bawa ɗan uwansa haƙƙi, kar matar kullum ta yi kwalliya yadda ya kamata, shi kuma mijin baya ba ta haƙƙi ta wannan fiska, ko kuma ita ta zama ƙazamiya, shi kuma mutum ne ɗan ado da kwalisa da sauransu. Ana so kowa ya rinka amfani da turare, ya yi amfani da ƙamshi ta yadda kowa zai rinka jin daɗin mu'amala da ɗan uwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a duniyanku Allah ya sa ina son waɗannan abubuwa guda biyu, to amma abubuwan da kuma na fi son su, ko abin da na fi son sa har akan kowane abu na duniya, har ya zama sanyin idona da nitsuwana yana cikinsa, shine sallah. To Ibn al-Qayyim ya kawo wannan hadisi yana fitar da fa'ida da take nuna cewa dangane da duniya sai amfani da mahabba, dangane da abin lahira kuma sallah sai ya yi amfani da ju'ilat qurratu aini. Yace wal maqsudu annama taqarru bihi al-ainu, duk abin da aka ce ido yakan yi sanyi da shi, yakan nitsu da shi, a'la min mujarradi ma yuhibbuhu, ya fi ɗaukaka fiye da abin da idon ko zuciya ke so. A ce kaza kana son sa ne, to.
Turare kana son sa, matarka ma kana son ta. To wannan wani mataki ne. Sai a ce kuma kaza shi kuma zuciyanka da idonka da yana yin sanyi da shi kuma yana jin daɗinsa. Kenan mataki ne da yake biyo matakin soyayya. Sai ka so abu kafin a cikin wanda ka son ma, sai wadda soyayyanka da shi ya zama mataki na ƙarshe, to shine za ka samu idonka yana sanyaya da shi. Shi yasa ya ce fassalatu, don haka ku sani ita sallah ita ce qurratu uyunil muhibbin, wato sanyin idon masoya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kai masoyin Allah da kake da'awar son Allah, yaya alaƙarka da sallah? Da ni da kai wajibi ne mu gyara wannan gaba, saboda ita sallah ita ce qurratu uyunil muhibbin, da ita ne masoyin Allah zai samu sanyin idonsa fi hadhihi duniya, a cikin duniyan nan gaba ɗaya. In wani abu ma ya ɗaga maka hankali, ka shiga wani hali, sai ka zo kai sallah, sai ka samu nutsuwa, sai ya rage maka tension da matsalolin da ake ciki na duniya. Saboda me? Lima fiha, sabida abin da ke cikin sallah, min munajati man la taqarrul uyunu wala tatma'innul qulubu wala taskunu nufusu illa ilayhi. Saboda sallah ɗin nan ganawa ne da mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma shine idanu ba sa yin sanyi, zukata kuma ba sa nitsuwa sai izuwa gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala shine idon mutane muminai masu sonsa ba sa sanyaya, sa'annan zukatansu kuma su nitsu sai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Wattana'um bi zikrihi, sa'annan ita sallah ɗin nan ambaton Allah ne waɗanda bayi suke ni'imtuwa da ambatonsa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. A cikin sallah ɗin nan in ka kalli sallah gaba ɗayanta za ka ga cewa da ruku'i ne, da sujjada, da karatu, da zikiri, da addu'a. Don haka akwai zikiri da yawa a cikinta, wadda shi kuma zikiri abin da ya kamata ya zama ga masoyin Allah shine wani abu da ransa yake nutsuwa da shi. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Sa'an nan sallah ɗin nan at-tadhallul, kankan da kai ne, wal khudu'u lah, kankan da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, da nuna cewa kai ba komi ba ne. Shi yasa kake ɗaukan goshinka ka saka a ƙasa cikin turbaya. Mafi ɗaukakan gaba a jikinka fiskarka, to ita ce kuma za ka ɗauke ta ka ajiye ta ma Allah subhanahu wa ta'ala da hancinka go guda. Sa'an nan ka kafa tafukanka, ka shimfiɗa tafukanka da gwiwoyinka da kuma idanun sawunka. Ka yi ruku'i wa Allah, kai sujjada wa Allah, ka nuna kai ba komi ba ne, abin da ubangijinka ne yake nema a wajenka shine aikinka. To sallah dai at-tadhallul wal khudu' lillah wal qurbu minhu, kuma wani abu ne da ake kusantan Allah din da shi, yana cikin qurb. Wala siyama fi hali sujud, musamman kuma idan mutum ya samu kansa a cikin sujjada, shine halin da kankan da kai din yafi bayyana. Ka aje goshinka mafi ɗaukakan gaba a jikinka, ka kaskantar da shi ga mahaliccinta. Sajada wajhi lillazi khalaqa wa shaqqa sam'ahu wa basara bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sajada wajhi, fiska na yayi sujjada lillazi khalaqahu, ga wanda ya halicce shi. Wane ne wanda ya halicce shi? Allah. Wa shaqqa sam'ahu, ya tsaga jin fiskar, wa basarahu, kuma ya tsaga ganinsa. Ina yin sujjada ne ga wanda ya tsaga min jina ya kuma tsaga min ganina. Yayi haka bi haulihi, da ƙarfinsa, wa quwwatihi, da dabaransa da ƙarfinsa, ba da dabaranka ba da ƙarfinka ba. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, albarkan Allah ya yawaita wanda ya kyautata halittan bayi. To hali na sujjada shine halin da ya fi nuna ƙasƙanci zuwa ga Allah. Wa tilkal hal, hali na sujjada kuwa kamar yadda hadisai suke nunawa, aqraba ma yakunu al-abdu min rabbih fiha, shine lokacin da bawa ya fi kusanci da ubangijinsa. A cikin dai sallah gaba ɗaya, lokacin da ka fi kusanci da Ubangijinka, wadda An so addu'o'inka duk su zama a wannan lokacin shine me? Sujjada. Hadisin Annabi sallallahu alaihi yana cewa innama nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan. An hana ni in karanta alqur'ani ina hali na ruku'i ko hali na sujjada. Yace fa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabb. A cikin ruku'i ku ce subhana rabbiyal azim, ku rinka girmama Allah. Yace wa amma sujudu, amma yayin da kuka sukwana, kuka duka, kuka ajiye goshin ku, kuka yi sujjada ma Allah subhanahu wa ta'ala, fajtahidu fi du'a, ku yi ta ijtihadi, ku iya ƙoƙarin ku wajen ambata ma Allah bukatunku. Fa qaminun an yustajaba lakum. A wannan yanayin kun cancanci a amsa muku addu'o'inku. To dai mun ji yadda wannan hadisin yake nuna cewa sanyin idon Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na shugaban masoya Allah tana nan ne cikin sallah, kuma sauran masoya Allah bayansa ana neman sanyin idonsu da nitsuwarsu ya zama a cikin sallansu. Wa min hadha qaul annabi sallallahu alaihi wasallam, wa min hadha qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani abu da yake nuna irin wannan ma'anan, akwai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ya Bilal arihna bis sala. Yana cewa ya kai Bilal, ka kira sallah sai ka sa mu samu raha, mu samu hutu da aikata sallah. In lokacin sallah yayi, lokacin kiran sallah yayi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai Bilal, ka kira sallah don mu musulmai mu shiga cikin sallah mu samu hutu. Matsalolin duniya sun dame mu, mun yi tunani akan abubuwa da yawa, ga halin da musulmai suke ciki a Madina a wancan lokaci, wasu lokutan na yaƙi da sauransu. Waɗannan abubuwan sun dame su. Ga can makiya ana gama cewa za su taho Madina saboda yaƙin Uhudu, ko kuma ga su ma sun iso, ko kuma ga makiya a yaƙin Ahzab, ga sunan a yaƙin Tabuka, ga wannan ga wancan. Ana cikin waɗannan abubuwan damuwa mabambanta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin sallah yayi, don a ɗan yanke wancan a dawo sosai a huta, sai a shiga cikin sallah, sai a nitsu. Kenan sallah ya kamata ta zama wani abu ne da in wasu shagali da abubuwa na duniya sun dame ka, sai ka yanke su, ka katse su, ka gana da Ubangijinka, sai ka huta daga tunanin duniya, ka komo tunani kan Allah, ka komo tunani kan lahira, ka komo tunani kan addininka da abubuwan da kake karantawa na ayoyi, da kuma hali da kake samun kanka na canjin yanayi daga ruku'i zuwa sujjada. Kana tunanin kaskancinka, kana tunanin girman Allah subhanahu wa ta'ala, da cewa in ya ga dama ya karɓi aikinka, in ya ga dama kuma ya nannaɗe wa bayi aikin su ya jefe su da shi, ba ruwansa da aikin nasu, saboda ba su kyautata aiki ba, ba su kyautata niyya ba. A wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arihna bis salati ya Bilal, wadda kuma hadisin shi ma Imam Ahmad ya ruwaito shi da Abu Dawud, sa'an nan Iraqi a cikin littafinsa Al-Mughni an Hamil al-Asfari fil Asfar ya ce hadisin isnadinsa yana da kyau. Albani ma ya inganta shi a cikin littafinsa Tahqiqu Mishkatil Masabih. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa'alama bidhalik, sai ya sanar da mutane da wannan hadisin cewa anna rahatahu sallallahu alaihi wasallam, shi dai hutunsa yakan samu hutu ne fi salati in ya kasance a cikin sallah, in ya kasance a cikin sallah. Kama akhbara, kamar yadda a wancan hadisin da ya gabata kuma ya bayyana anna qurrata ainihi fiha, sanyin idonsa da nitsuwansa yana samu ne in ya shiga cikin sallah. Ka duba halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya shiga sallan ne zai huta, in ya shiga sallan ne zai huta, da sallan kuma yake samun sanyin ido da nitsuwa. Yayin da wasu mutane su kuma in an shiga sallan suna so a yi sauri a gama ta, saboda ta zama musu nauyi, ta zama musu wahala, su hutunsu a wajen sallah yake. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabira illa alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Sallah tana da nauyi sai ga mutanen da suke da khushu'i, wa innaha lakabiratun, tana da girma. Waye bata da girma a wajensu take da sauƙi su shige ta su yi abubuwan da Allah ya shar'anta musu a ciki da nitsuwar da Allah ya shar'anta a yi, su ne wa al-khashi'un, su ne suke da tabbaci. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, lallai su ɗin nan Za su haɗu, za su gana da ubangijinsu, wa annahum ilaihi raji'un, kuma lallai su ɗin nan zuwa gare shi ne za a mayar da su. To waɗannan sallah ba ta zama musu wahala. Yayin da su kuma munafikai, idza qamu ila salati wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Idan suka tashi zuwa ga sallah sai su tashi da kasala, suna riyawa mutane, ba sa ambaton Allah sai ɗan kaɗan. Shi yasa malam bayan ya kawo yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ju'ilat qurratu ainihi fi salah wa anna rahatahu fi salatihi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce fa aina hadha min qawlil qa'il. An samu wani yana cewa nusalli wa nastarihu min as-salah. Nusalli, mu je mu yi sallah, an kira sallah, wa nastarihu min as-salah, mu samu mu huta ne da sallar nan. Sai ka ji dan Bahaushe yana cewa mu yi sallah da jama'a, mu yi sallah mu huta, jama'a mu yi sallah da Allah mu huta. Wato kamar ya gama ta shikenan sai ya samu hutu. Ba wai mu zo mu yi sallah don mu huta tare da sallah a cikinta, ya zama rahar mu, hutunmu, jin daɗinmu, walwalarmu shine lokacin ganawanmu da mafi da wadda muka fi so, Ubangijinmu. Yanayi na ganawa da Ubangiji. Ai bawa idan yana tare da wadda yake so baya so su rabu. Bawa a lokacin da ya zo kusa da wadda yake so baya son a samu wani abin da zai raba su, yana so ya kasance tare da shi, ta ganawa da shi. Ala wisalin da'im, haka mutum yake. To me yasa za ka zo wajen wanda ka fi son sa akan komi, sai kuma ka nemi ganawa da kuke ta zama na takaitattun lokuta, ka samu ka fita, wa'annan ne za ka huta? Fa aina hadha? Ka duba yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kuma kwatanta shi da zancen mai zance cewa nusalli wa nastarihu min as-sala. Don haka zaka gane cewa fal muhibbu, masoyin Allah na haƙiƙa, rahatuhu wa qurratu ainihi fi sala, sanyin idonsa da kuma hutunsa yana nan da cikin sallansa. Wal ghafilu, ghafalallen mutum, rafkananne wadda ba addini ba ne gabansa, al mu'ridu, wadda ya kawar da kai gabarin addini, laisa lahu nasibun min zalika, shi kan bashi da rabo a cikin samun hutu da sallah, bashi da rabo wajen samun nitsuwa da kuma sanyin ido da sallah. Bali salatu kabiratun shaqqatun alaihi, sallah kam wahala take da shi a kansa, kamar yadda aya take nuna cewa wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun, sallah tana da wahala kan munafikai. Wanda ba ta da wahala akan su ne al-khashi'un muhibbu Allah. Idza qama fiha, shi rabkanannen mutum in ya tashi yana cikin sallah ɗin nan, ka annahu alal jamri, kai ka ce ya hau kan garwashin wuta ne. Mutum ko idan ya samu kansa akan garwashin wuta, yana kan yanayin da zai so a cikin kowane sakan ya fita daga, ya kwabce daga wannan yanayi da ya samu kansa, hatta ya takhallasa minha. Zai ji cewa yana cikin kunci. Shi mutumin banza in ya shiga sallah zai ji ya dawo hayyacinsa ne, ya dawo cikin hutunsa idan ya samu ya takhallusi, ya gama, ya fita daga wannan sallah. Wa ahabbu salati ilaihi a'jaluha wa asra'uha. Irin wannan mutumin zaka ga sallar da ya fi so, masallacin da ya fi lazimta shine masallacin da ya san cewa yanzu yanzu za a yi mai, za a gama sallah. Sallar da ya fi so, sallar da aka fi gaggawa a cikinta, wadda aka gama ta da wuri. Shi yasa ga ko azumi akwai masallatan da suke yin tarawihi, salatu tarawih, salatul qiyam, su tsawaita. Akwai waɗanda kuma cikin gaggawa za su karanta ƙananan surori cikin mintoci kaɗan har sun yi raka'o'i 11 ko 13. To za ka samu mutane da yawa wadda duniya ce damuwarsu, wadda addinin ba damuwarsu ba ne sosai, ba sa so su kai kansu inda za a je a jima a cikin sallah, saboda suna samun kunci. Abin yana da nauyi a zuciyarsu, yana da nauyi. To dole mutum ya ƙoƙarin gyara kansa, ya gane cewa yana kan hatsari. Alamomi ne kasala dangane da sallah, da kuma mutum ya ji abin ya masa nauyi, da kuma yadda bai samu ɗanɗano ko daɗi ko sanyin ido ko nitsuwa a cikin sallarsa. Duk alamomi ne na mutanen da ba na kirki ba, ba kuma sifan masoya Allah masu khushu'i, wadda babban abin koyinsu a wannan babin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sifa ne na munafikai da sauransu. Ya kamata mutum ya ƙoƙarin gyara wannan matsalar.
Fa innahu laysa lahu qurratu aynin fiha. Al-ghafil, rabkanannen mutum, al-mu'rid, wanda ya kawar da kansa gabarin addini, shi kan ba shi da samun, ba wani samun nutsuwa ko sanyin ido cikin sa. Wala li qalbihi rahatun biha, sa'an nan ba shi da wani hutu a zuciyarsa, ba wani hutu da yake samu in ya shiga cikin sallah. Wal abdu, shi ko bawa, idza qarrat aynuhu bi shay, ya nitsu da abu, ya samu sanyin ido da shi, wastaraha qalbuhu bih, wannan ka'ida ce, ya ji ya nitsu da shi a zuciya, ya samu sanyi, ya huta da shi, ya gamsu da shi. Fa ashaqqu ma alaihi mufaraqatu, abinda zai fi masa tsanani shine a ce ya rabu da abinda ya nitsu da shi. Shi yasa kamar yadda na ambata ɗazu, lallai masoyi na Allah subhanahu wa ta'ala da ma kowane masoyi yana so ya kasance a tare da masoyinsa a koyaushe. Ita sallan nan kuma ganawa ce tsakanin bawa da ubangijinsa, tsakanin bawa da ubangijinsa. Don haka mutumin kirki zai zama zai yi ta son ganawar ta yi tsayi, ganawar ta yi tsayi, yayin da shi kuma ɗayan zai zama nutsuwansa da hutawansa shine me? Shine rabuwa da fita daga wannan sallar da ake ciki. Wal abdu idza qarrat aynuhu bi shay'in wastaraha qalbuhu bihi fa ashaqqu ma alayhi mufaraqatuhu. Wal mutakallifu al farighul qalbi min Allah wad daril akhirah, wadda kuma zuciyarsa babu batun Allah ciki, zuciyarsa babu tunani kan gidan lahira, shi dai kawai duniyan nan ne damuwansa. Al mubtala bi mahabbati dunya, wadda aka jarrabe shi da son duniya, ashaqqu ma alaihi salah, abin da yafi tsanani a wajensa shine a ce a shiga sallah. Wa akrahu ma ilaihi tuluha, abin da kuma yafi ki a cikin sallah in an shige ta shine tsawaita ta. Ma'a tafarrughihi wa sihhatihi wa adam ishtighalihi, wannan kuma zai zama abun zargi ne in ya hada waɗannan sifofin. Yana da faraga, yana da lokaci, yana da lafiya, shagalinsa da abubuwan da suke gabansa kaɗan ne, ko ma ba shi da wani aiki, amma a hakan yana so a fita daga sallah. Babban abin da yake so a fita, babban abin da yake ki shine a tsawaita sallah. Tabbas idan akwai uzuri na rashin farag, ayyuka sun yi wa mutum yawa, ko ba shi da lafiya, ko kuma shagali ya bijiro masa na wani lokaci, wani aiki ya bijiro masa, nan idan ya takaita sallan bai tsawaita ta ba, sai a ce ya yi daidai, kuma yana da koyi mai kyau daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wasu sahabbansa wanda suke limantan wasu mutane a wasu unguwanni a zamaninsa cewa idan aka zo yin sallar jama'a a rinka takaitawa, saboda a cikin mutane akwai mai bukata, yana so ya tafi zuwa ga bukatarsa, akwai maras lafiya, akwai kuma wanda yake zaune da maras lafiya. Ya ce idan kai sallah da mutane fa khafif fa inna fihim ad-da'if, akwai mai rauni, wal marida wa dhal haja, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, akwai maras lafiya, akwai kuma mai bukata. To kaga wannan tunda wani bukatarsa tana da alaka da lokaci, da ƙarfe kaza yake son yayi kaza, to idan liman ya ɗauki doggin surori ya tsawaita sallan, sai ya zama yana cikin sallan sai shaidan ya rinka zuwa masa da abin da yake gabansa na ayyuka, sai ya zama maimakon tunaninsa gaba ɗaya ta zama akan sallan, sai zuciyarsa ya ta yawo, yanzu yaushe za a yi da sallan nan har na isa wannan wajen kuma in je in riski kaza, la'alla wannan buƙatar ta za ta kai gobe ko za ta kai jibi, sai ya zama waɗannan sun zo sun shagaltar da shi a zuciyarsa. To kaga a gaggauta sallah, gaggauta da kuma an ba ta haƙoƙinta, to lallai wannan a irin wannan yanayi shi aka fi so. To amma abin zargi shine mutumin da yake da faraga, yake da lokaci, yake da kuma lafiya, ba cuta, ba shi da kuma ayyuka da suke gabansa, amma a nan ɗin kuma ya rinƙa ƙin a tsawaita sallah, ya zama kuma yana shiga ƙunci sosai idan aka shiga sallah. To wannan shine sai a ce hali ne da sifa na munafikai. To jama'a, Ibnul Qayyim ya ɗauko bayanai gamsassu masu fa'ida akan sallah, kuma bai yanke ba, zai mana gamsassun bayanai a gaba akan sallah da kuma dalilan da za su sa mu samu sanyin ido da nutsuwa da sallah, sallan nan kuma ta zama hutu a gare mu. Lallai sallanka ba za ta zama dalilin hutawa ba, wallahi sai ta cika wasu sharuɗa. Ibn al-Qayyim a nan da wasu littattafan nasa ya yi ƙoƙarin, kamar littafinsa Asrarus Sala, Ya ambata mana abubuwa guda shida muhimmai wadda sai ka kiyaye su kafin sallah ta zama qurratu aini lak. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Shi kuma Ibn Qayyim a baya ya bayyana cewa ita sallah ɗin nan, fas-salatu qurratu uyunil muhibbina fi hadhihi dunya, ita ce sanyin ido da nitsuwan masoya Allah. To ka sani sallan ba za ta taba zama maka sanyin ido da abin nitsuwa ba sai in ta cika sharuɗa kusan guda shida da za mu ambata sashin su ko mu fara karatu a cikin su a wannan darasi, sauran kuma mu karisa a darussa na gaba da izinin Allah. Shine yake cewa wa mimma yanbaghi an yu'lam, yana daga cikin abubuwan da suke da muhimmanci suka dace a san su, anna salata allati taqarru biha al-ainu, lallai sallan da za ta zama qurratu ayn, sanyin ido da nitsuwa ga mutum, wa yastarihu biha al-qalb, bayan ido ta zama masa sanyi da kuma wato nitsuwarsa, to haka kuma zuciya shi ma ya huta a cikinta, ya zama in ana cikinta ne yake samun hutu, in an fita zai ji cewa an fara azabtar da shi kenan, an sake dawo masa da tunani na duniya da fitintinin duniya, bayan da ya ajiye su gefe guda, ya sa lamarin sallah a gaba, ya sa lamarin tunani kan ayoyin Allah da yake karantawa, ya sa lamarin shin za a karɓi sallan sannan ko ba za a karɓa ba. Yanzu ya ajiye waɗannan gefe guda kenan, ya dawo kuma ya shagalta da abubuwan duniya wanda ba sa karewa masu yawa. To mu sani sallar da take zama qurratul ayn, sa'an nan kuma ta zama yastarihul qalbu biha, hiya allati tajma'u sittata mashahid, sai mai yinta ya hada wato abubuwa guda shida, sai ya halarci, ya halarto da abubuwa guda shida a lokacin da yake yinta, sai ya ji a jikinsa da abubuwa guda shida muhimmai. Wato wannan gaba jama'a yana da muhimmancin gaske, ya kamata mu ji waɗannan abubuwan, mu riƙe su, mu yi aiki da su kuma a sallolinmu, da fatan Allah ya sa sallar ta zama mana sanyin ido kuma abin da zukatanmu za su huta su nitsu da ita. Allah ya sanya mu daga cikin bayansa da suke son sallah. To ga abubuwan ɗaya bayan ɗaya. Al-mashhadul awwal, abu na farko da zaka fara ji, al-ikhlas, shine yi don Allah. Abu na farko in kana so ka samu nitsuwa da wannan sallar ta zama maka kuma sanyin ido, ta zama wani abu ne da zaka huta da ita, ya zama abin da ya sa ka tashi don ka yi ta nufin Allah da kuma abin da ke wajen Allah. Ba wai ka tashi za ka yi wannan nafilar saboda ganin mutane ba, inda ba sa nan ba za ka yi ba. Za ka yi ne saboda me? Ka nufi Allah da ita, wato ta wajen niyya. Wannan a zuci kenan. Wasu abubuwan da zai ambata guda shida ɗin nan da za mu ji wasu abubuwa ne na zuci, wasu abubuwan kuma na gabbai. Don haka sai mu yi ƙoƙarin sawa'un abubuwan zucin ko kuma abubuwan gabban mu yi ƙoƙarin aiki da su. Na farkon nan dai yana da alaƙa da zuciya. To menene ikhlasin nan da aka ce sai ka halarce shi, ka ji shi a jikinka kafin ka nitsu da sallah ta zama maka nitsuwa? Wa huwa an yakuna al-hamilu alaiha wad-da'i ilaiha raghbatu al-'abdi fillah wa mahabbatihi lah wa talabi mardatihi wal qurbi min wat tawaddudi ilayhi wa imtithali amrihi بحيث لا يكون الباعث له عليها حظا من حظوظ الدنيا البتة، بل يأتي بها ابتغاء وجه ربه الأعلى محبة له وخوفا من عذابه ورجاء لمغفرته وثوابه. يا زما أن يكون الحامل عليها أبين دي دقاكا كتاشي زواج صلى، أبين دي تشراتر دكي كجبري كي صلى، أبين دي إنجزو كي تنكدو كتشكي تبنغرن نيركا، الحامل عليها والداعي إليها، أبين دي يسا كجي كوي كأمسا وكيران صلى ذاك جي رغبة العبد في الله، kwaɗayinka ga abin da ke wajen Allah. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Raghbatul abdi fillah, tsantsan kwaɗayi da neman samun alherori da tanadin da Allah ya yi ga masu kyautata sallah, shi yasa ka tashi don kai wannan sallah. Wa mahabbatuhu lahu, da son da kake yi ma Allah. Allah ya ce ai na filfili, Allah ya ce ai farillu, salloli na farilla, shikenan ka tashi don ka amsa masa akan farilla, daga baya kuma ka tashi ka amsa masa wajen yin nafila.
Wa talabu mardatihi, kana kuma neman yardan Allah. Wal qurbu min, abin da yasa ka tashi don kai wannan sallan, neman kusanci zuwa ga Allah. Duk waɗannan ma'anonin kusan. Wa tawaddudu ilai, neman Allah ya soka, aikata wani aikin da zai sa Allah ya soka. Allah yana son sallah, mai aikata sallah kuma Allah zai so shi. At-tawaddud, tatawaddad ila Allah, kana aikata abin da zai sa Allah ya soka. Wamtithalu amri, bin umarninsa. Ayoyi da hadisai da suke magana akan ayi sallah ɗin nan, sawa'un sallar nafila ko sallan farilla, duka suna da yawa. To shikenan, bari ka bi waɗannan umarnin. Bihaythu la yakunu al-ba'ithu lahu 'alayha hazzan min huzuz ad-dunya albatta, duniyan albatta. Kar ya zama abin da ya sa ka tashi zuwa ga sallan, kar ya zama wani rabo ne daga cikin rabon duniya daɗai. La wani dukiya da za a bayar, la wani yabo da za ka samu a duniya ko makamancin wannan, kar ya taɓa zama wani abu daga cikin waɗannan ne. Zama abin da ya sa ka tashi. Bal ya'ti biha ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, yana neman ganin fiskan ubangijinsa maɗaukaki, ubangijinsa maɗaukaki, neman gamdakatar, neman dace, neman ya zama cikin bayin nan da Allah yake so subhanahu wa ta'ala. Mahabbatan la, yana mai son Allah ɗin, ya tashi yin sallan yana mai son Allah da kuma aikata abin da Allah yake so. Wa khawfan min azabi, yana kuma tsoron azabar Allah. Wa raja'an li maghfiratihi wa thawabihi, yana kuma fatan samu da dacewa da gafarar Allah da kuma ladan Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, kamar yadda Ibn Rajab al-Hanbali da ya zo hadithin innamal a'malu binniyat a sharhinsa Jami'ul Ulumi wal Hikam, da ya yi bayani akan ikhlasi da kuma niyya da ake nema wajen aikata ibada. Bayan ya yi magana akan niyya ta ɓangaren niyyar da ake bambance farilla da nafila, ko ake bambance wato ibada da mu'amala. Wannan niyya da malaman fiqh suke tattauna a kanta. In ka zo sallan azhar ko ka zo sallan la'asar, dukkan su raka'a huɗu ne, niyya ce za ta bambance cewa azhar kake ko la'asar. In ka zo yin sallan nafila raka'a biyu kafin sallan asuba ko kuma sallan asuban, abin da zai bambance asuban da kuma nafilan da kai gabaninta su ne shine niyya. Ko kuma ka zo yin wankan janaba ko ka zo yin wankan jin daɗi. Wankan jin daɗi, abin da zai bambance tsakanin wanka biyu ɗin shine niyya. To dai akwai niyya ta irin wannan fage, akwai kuma niyya ta ɓangare na biyu wadda ita ce nufan Allah shi kaɗai da dukkan ayyuka. Ya ce dangane da sallah, mutum musulmi baya tashi tun farkon fara sallah ɗin, sallan guda biyar da aka farlanta wa mutum ya zama da ne ya tayar da shi, ba zai yiwu ba in dai musulmi ne, sai dai in munafiki ne, idan qamu ila salati qamu kusala. To amma dangane da nafilfili, sallan nafila, to nan zai iya yiwa mutum ya zama ya tashi tun farkon tashin ya zama yayi ne saboda wata manufa ta duniya, neman samun yabo don a gan shi a ce shi mai nafila ne don kaza. Shaidan zai iya riya masa wannan a zuciyarsa, ya zama wannan abin shi ya ɗaga shi ya fara sallah. Don haka sai a yi ƙoƙarin kiyayewa, akwai musulmai a yi ƙoƙarin kiyaye wannan. Shaidan ya fi zuwa mutum ta wannan fiskan dangane da nafilfili, sai mutum ya zama in zai yi nafilan zai shiga wannan raka'o'insa guda biyu ko raka'o'insa guda uku ko wani abu makamancin wannan na nafila, ko shafa'i da wuturi ko raka'atayil fajr, ko kuma guda biyu ko huɗu da ake kafin azahar, ko huɗu ko biyu da ake bayan azahar, ko biyu kafin la'asar, ko biyu bayan magriba, ko biyu bayan isha, ko kuma sallan dare. Ya zama abin da ya sa ka tashi ta ɓangaren zuciyanka shine nufan Allah subhanahu wa ta'ala, shine wannan gabar. Idan sallah ta zama ta samu wannan kuma ta samu sauran sharuɗa da za mu ambata ko kuma sauran mashahid da za mu ambata guda biyar bayan wannan, to tabbas sallan nan za ta zama dalilin wato hutu, za a huta da ita kuma za ta zama ƙurratu ain ga mutum. Abu na gaba wadda shine na biyu shine mashhadu sidqi wan nushi.
Wannan a ce gaskiya ce ba ƙarya ba ya sa mutum ya tashi, shine abin da malam zai tattauna a kansa. Wan nus, idan ya tashi kuma ya yi sallar kamar yadda shari'a ta ce, ya yi nasiha wa sallar, ya yi ta kamar yadda shari'a ta ce a yi ta, ba wai ya yi ta urgent da gaugawa ba. To na gaba na uku kenan zai yi magana a kansa da yawa, mutaba'atu mashhadul mutaba'a wal iqtida, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallan, ai koyi da shi. Abu na gaba yayi dogon magana a kansa. Na huɗu shine mashhadul ihsan, wato ya kyautata sallan kamar yana ga Allah, kamar da idonsa yana ganin Allah, tare da cewa in shi baya ganin Allah ai ya san Allah yana ganin sa. Zai tattauna akan wannan ya faɗaɗa bayani. Abu na gaba mashhadul minna, duk yadda ya kai da yawan nafilfili ya ji cewa falala fa ta Allah ne a kansa. Kar ya ji cewa ai shi yayi wa Allah abu da yawa, yayi sallah da yawa, don haka ai shi sai dai ma a ce kawai in an zo kiyama wato yana bin Allah bashi, kamar yadda wasu da wauta suke faɗan irin wannan magana. Ya ji cewa minna ai datar wannan da aka yi sallan datarwa ne daga Allah, kamar yadda wani Allah ya ƙyale shi, shi kuma Allah ya datar da shi, da Allah ya so ya taɓe shi ma kamar yadda wancan ya taɓe da ya taɓe. Don haka ya munnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamukum balillah ya munnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Sai mashhad na shida na ƙarshe wanda malam shi ma ya dogon bayani akan sa shine mashhadu taqsir. Duk yadda mutum ya kai wajen kyautata sallah a ji cewa bai yi ta kamar yadda Allah yake so a yi ta ba. To idan mutum ya ji waɗannan abubuwa guda shida za su taimaka masa ya sallanta zama qurratu ainin a gare shi. Malam yayi bayani akan su da yawa, in mun zo darasi na gaba insha Allah za mu tashi daga mashhad na biyu. Allah ya karɓa mana ayyuka, Allah fahimtar da mu addini. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku tare mu a darasi na gaba.
ومن حبي له أخشى.
حياتي